Wanda zai ƙetare wata. Matar mutum kafari da Allah shi ne ya kaddara. Abinda Rabbana ya hukunta shi zai faru baya jira. Sai dai akwai sannadi na faruwar wata kaddara. Matarsa ta zamsila, halayensa sun kangara. Ta sa shi cikin baƙin yanayi ya shige uku har zuwa tara. Matar shi ta tsawwala ta sa shi ya takura. In akwai ranar yin da na sani, wannan rana ba magani. Ranar da za a yi nadama kuma ba za. Abinda Rabbana ya hukunta shi zai faru baya jira. Sai dai akwai sannadi na faruwar wata kaddara. Matarsa ta zamsila, halayensa sun kangara. Ta sa shi cikin baƙin yanayi ya shige uku har zuwa tara. Matar shi ta tsawwala ta sa shi ya takura. In akwai ranar yin da na sani, wannan rana ba magani.
Hello ƙawata. Na taho layin naku, na shiga layin naku kicin layin dama ko? Amma gaskiya ban gane gidan ba. Eh, na tambaya amma gaskiya ban gane ba.
Wow, Hafsa. Kin ga inda kika yi wani kyau da ke ko kin yi fresh abinki? Anya ba wani garin kika samu kike wanka ba?
Ƙawata kenan, gara kuma? Ta an gaya miki ni da garori nake harka? Haba dai, me kika mai da ni?
Ƙawata kenan, ai sha'ani dai. Bari na kawo miki ruwa.
Okay.
Ƙawata, ƙawata. Ta bismillah gani.
Nan kin san na sha rana.
Ai kam dai.
A'a. Ƙawata, kada ya ce ciki ne da ke.
Ciki kuma ƙawata, me kika gani?
Ah, to ai na ga duk jikinki ya sake ne, duk kin yi wani wannan da. Amma wai ni ƙawata, wata nawa ne da bikin ku?
Wata 10 kenan.
Wata 10, amma a wata 10 duk kika yi haka? Wallahi kamar ninkin yanayin yadda jikinki ya nuna kamar da kika yi haihuwar yara huɗu haka. Gaskiya ƙawata, jikinki ya yi wannan da yawa gaskiya.
Ƙawata. Kin sa gabana ya faɗi. Amma kin san wani abu? Ba fa ke kika so mu faɗan maganin nan ba. Ranar na je wucewa ta ofis ɗinmu na ji ta window wani guy yana faɗan cewa ya yi expecting kafin in yi aure jikina zai yi quality. Yanzu kuma ya ga jikina duk ya lalace. Da ban yadda da maganarsa ba.
Abin ya yi gaskiya, kin yi wannan da yawa gaskiya. Jikin naki ya yi sake da yawa wallahi.
Yanzu dai ƙawata duk ba wannan ba, yanzu ba ni shawara, to me abin yi?
Ai ba ki san wani abu ƙawata. Su fa yanzu maza sai ana yi ana matsa ƙafa. Kin ga bai kamata a ce ko da yaushe kina nana ƙiyar miji ko da yaushe kina wani. Kamata ya a ce ki ɗan dinga wani haka sati 2, sati 3, ke har wata ɗaya ma.
Kamata a ce ki ɗan dinga wani, in ba haka ba wallahi lalacewa zaki. Shi ko wata zai auro ya ci gaba da rayuwarsa. Sai dai a barki da shirin yara.
Shegiya ƙawata, kwakwalwar ki na ja. Gaskiya na yarda da magana.
A nan ne zai san mutuncinki. Za ki ga har wani kula da ke na musamman, amma ko da yaushe ko da yaushe, haba ƙawata, haba. Ai sai ki ba da, haba ƙawata.
Gaskiya na ji daɗin zuwanki ko don wannan shawarar da kika bani, ƙawata. Wani garin aka samu ake wankan mana?
Gara kuma. Kuma ba ki da mutunci wallahi.
To yanzu ya labarin aure?
Aure? Ni ɗin? Ki rufa min asiri. Ai zaman freedom ya fi daɗi. Yaushe aure? Aure ba yanzu ba.
Har yanzu dai kina nan a hafsanki da na san ki, ba za ki canja ba.
Ina nan a hafsata da zama aure ba yanzu ba. Ko da yaushe na fi da son gyalena na kafaɗa. Daga nan na yi nan, daga nan ba wani a ajiye ni a gida, ni jiran gida, shara, ni ce wanke-wanke, ni ce ni, a'a ba yanzu ba.
Gaskiya ne ƙawata. To yanzu ya labari?
Laila! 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 Haba Laila, ki buɗe mana. In ma wani abin na yi, ai sai ki gaya min ko? In ma wani abin ne ya faru. Laila! Wai me haka ne ne? Ki buɗe na ce. Ki buɗe idan da wani abin, dan Allah ne ki gaya min. Wai me haka ne? Laila, abin da nake so da ki, in ma wani abu ne ya faru sai ki buɗe ki mun bayani. Ki buɗe ƙofar mana.
Akwai ranar yin da na sani, wannan rana ba magani. Ranar da za a yi nadama kuma Ta amfana ba.
Za ki buɗe ba?
Matar mutum kabarinsa wannan haka ne, kuma kaddara babu wanda zai ƙetare mata. Matar mutum kabari na sa Allah shi ne ya kaddara. Abinda Rabbana ya hukunta shi zai faru baya jira.
Laila, wai har gari ya waye ne?
Gari ya waye mana, ba ga na shirya ba ma ni zan tafi ofis.
Laila, wai me ke faruwa ne?
Nasir, ga abincin ka can na ajiye maka. Na sa maka shi a cikin flask. Zan tafi ofis yanzu wajen ƙarfe 7:40 saboda bana so in yi late.
To amma dai Laila, zuciyata ba za ta natsu ta daina wasu-wasu ba har in baki gaya min me yake faruwa ba.
Nasir, ka bari in na dawo za mu yi wannan maganan. Yanzu dai ka tashi ka je kai sallah ka shirya, sai na dawo.
Matar mutum kabari na sa Allah shi ne ya kaddara. Abinda Rabbana ya hukunta shi zai faru baya jira. Sai dai akwai sannadi na faruwar wata kaddara. Matarsa ta zamsila, halayensa sun kangara.
Wa alaikas salam.
Ai mutum na gajiya.
Ismail, Barka zuwa.
Ya al'amura?
Alhamdulillah insha Allah.
Ya kasuwar?
Kasuwa alhamdulillah, ga ta nan muna ta fafatawa.
Ya kuma amarya?
Amarya tana nan lafiya kalau, za a ce alhamdulillah. Ya naka iyalin kai kuma?
Mu dai ai sai dai addu'a. Sai haƙuri kuma. Inda ka san mu yanzu a ɗibe gashi aƙalla ba a ƙasar ba mun kwashi shekara 17. Don haka kuwa ka ga yanzu ba komai ne a cikin rayuwar zaman ba sai dai haƙuri da danne zuciya. Saboda ka san bayan Allah nan zama da su sai haƙuri. Inda wasu abubuwan kana ji kana gani a dinga yin su bayan da kake so.
To, wai dama haka abin yake?
To, ai ka san yanayinsu, duk abubuwan da kake so daban, su abin da suke so daban. In ka ce fari su ce baƙi, in ka ce baƙi su ce fari, in ka ce gabas su ce su yamma za su. Don haka ka ga ai dole ne abubuwan sai dai ka shiga daga gaba ɗaya tukunna, ka yi nisa ka kwashi shekarun, sannan za ka fahimci haka. Amma kai yanzu ai sabo ne kai fil.
Ba magana daɗewa ake ba abin. Kai dai kawai sai dai kawai mu ce Allah ya rufe asiri kawai. Amma duk gaba ɗaya ba wai zance ne na shekaru ko kuma na ƙarancin shekaru ko kuma na watanni ko kuma na akasin haka ba. Shi wannan al'amuran kawai sai dai mu ce kawai dai a dai bar zancen kawai.
To ai kai yanzu na ga tunda Allah ya wadata ka, ai kai da sauƙi. Ba kamar irinmu ba fa wanda muke nema da ƙyar. Saboda a yanzu zaman nan da nake gaya maka, mafi akasari ba idan ma za ka dushi gida gaba ɗaya kana ta tunani kana ɗarɗar da me za a diran ma. Saboda me? Idan a rayuwar nan ka zo ka ce ka kafa wata doka, to ana ji ana gani da gayya ma za a karya ta, a yi mata karan tsaye, gaba ɗaya dokar ma za a yi. Saboda haka kaga kawai ashe abubuwan nan dai zamantakewa da su sai haƙuri. Shi ne kawai duk abubuwan da ka ce su kake so a yi, to sai a ce ma a'a ba su. Ko a nuna ma an fi ka wayo, ko a nuna ma kai dai yanzu dai barin gaya maka fa wai nan bayan Allah fa idan ba in kana so ka zauna lafiya da su, to nuna musu sun fi ka wayewa sai ku zauna lafiya. Amma muddin ka nuna musu ka fi su wayewa, to a'a su fa a nan kuma nan za ku dinga takin saƙa. Ai ka nuna musu kai soko ne, ba gidaje ne kai, to shikenan sai ku zauna lafiya da su. Amma in dai ka nuna musu kai sai ka bankara su, to kuma fa yanzu nan za a dinga abu. Sai dai Allah ya kyauta.
To Allah ya kiyaye. So ai ba wai zancen me akwai da me babu ba ne. Gaba ɗaya wannan sabgar ni na fahimci ba wai zance ne na a'a kana da shi ko baka da shi a nan ne zaka samu afuwa ba. Ni ina ganin wannan abun kawai sai dai a rufa kawai a ce dai Ubangiji Allah kawai ya rufa mana asiri kawai. Ni ina ga wannan al'amarin kawai addu'a ita ce magani kawai.
Na ga ka kawo samfura masu kyau.
Yi wallahi ga kaya nan ga su nan kala kala.
Kai masha Allah. Yanzu inda da kuɗi yanzu fa kana siyan kawai da ka je ka kai sai a ce kai ni da kaza ma ka siyo min, ka ji fa ka yi gwaninta amma wai a zo a gwasale ka.
To ba sai ka bari ban ka tashi ƙara aure?
Aure? A aure ai ba yanzu ba. Sai an taka babban ƙulli. Bari an duba.
Hukunta shi zai faru baya jira. Sai dai akwai sannadi na faruwar wata kaddara. Matarsa ta gamsu.
Laila,
Nasir.
Magana nake fa.
Ba kunne yake ji ba.
Laila, wai wanne laifi ne miki ne? Me na yi har na cancanci ki min irin wannan hukuncin haka? Dole ne zuciyata ta ta saƙe-saƙe, wanda har ya sa kika yanke min wannan ɗanyen hukuncin.
Nasir, wasu nawa zan faɗa maka cewa ba ka min laifin komai ba.
Ban miki laifi ba.
Ana nufin ya kamata mu raba makwanci. Ya kamata mu dinga nisantar junanmu. Mu dinga haɗuwa lokaci zuwa lokaci. Kamar a sati mu dinga haɗuwa sau ɗaya ko sau biyu. Ta haka ne za mu samu damar yi wa rayuwarmu plan, kuma mu tsara wa kanmu family planning.
Ki sani, na riga na saba da ki.
Wace rana ce ta zame min baƙar rana irin jiya da ban ji ki a kusa da ni ba? Ba zan iya kwatanta tsawon daren da na yi ina ta saƙe-saƙe a cikin zuciyata ba.
Magana ta gaskiya Nasir, ya kamata mu tsara wa rayuwarmu plan. Bai kamata mu dinga rayuwa no plan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kaina ya kulle. Na kasa fahimtar me kika ce ko kuma ina kika dosa.
A taƙaice abin da nake nufi, ina so ni zan dinga amfani da wannan falon da wannan ɗaki, kai kuma za ka dinga amfani da falon sama da ɗakunan sama. Sannan za mu dinga haɗuwa da kai kamar sati 2, sati 3 har zuwa wata. So amma in mun samu time ma kafin watan, za mu dinga kusantar junanmu. A hakan ne zai sa jikina ya quality, kai ma sai ka fi jin daɗin jikinka. Za mu fi marmarin junanmu ma Nasir.
Matar mutum kabari na sa Allah shi ne ya kaddara. Abinda Rabbana ya hukunta shi zai faru ya jira.
Ni fa barka ji Nasir, ba irin matan nan bace da zaka auro ka ajiye a cikin gida sai yadda ka ga dama zaka yi da ni. Aure ne ina da yanci, ina da dama in yi duk abin da na ga dama a cikin gida.
Ok, yanzu na gane me kike nufi. To bari in gaya miki, ni ba zan iya ɗaukan irin waɗannan abubuwan naki ba. In ma za ki canza dabara to ki canza, amma ni na mai tabbatar miki da ba zan iya ɗaukan wannan al'amuran naki ba. Yana da kyau ki sake tunani.
Ni fa bari ma ka ji Nasir, a magana ta gaskiya aikin gidan nan yayin yawa, yar aiki zan ɗauko.
To bari in tabbatar miki wannan kuma ke ta shafa. Dan babu wata yar aiki da zaki ɗauko in dinga biyan ta kuɗi a nan gidan. Dan ban ga wani aikin da kike ba da kike wani zancen wai yar aiki, to ke wani aiki ma kike yi tukunna? Ye? Wani aikin kike yi? Har da zaki je ki ɗauko wata yar aiki ki kawo, to babu naira na ko ƙwandalata ko sisi na da zan biya idan har kin ɗauko ta yar aiki a nan gidan.
An zo wajen. Daman ba na faɗa maka ba ne saboda ka biya mai aiki. Ina da kuɗin da zan biya mai aiki, na faɗa maka ne kawai saboda ka sani. Na kwana Abba.
Lafiya lau.
Na gaji.
Ya aikin naki? Madalla.
Abba daman zan wuce ofis ne na ce bari in biyo mai wata magana da kai.
To, ina ji.
Abba so nake a samar min mai aiki, ayyukan gidan sun min yawa.
Har yanzu babu aiki a gidan? Ke kaɗai ke aikin gidan? To na kai ki don ki wahala ne? Wai me ke damun Nasir ne? Ni ban kai ki don ki wahala ba. Dan samo Sama'ila zai je ya nemo miki yarinya mai aiki a gida. Kin fahimta ku? Yawwa. Wannan yarinya ita za ta yi miki aikin komai. Amma ke ba full time housewife ba ce. Muna ƙarni na 21 ne yanzu. Ba zai yi wai mace ta yi aikin gida ta yi aikin ofis. To da wanda za ta je? Ki je ki mai da hankali akan aikin gwamnatin ki. Kina da salaran ki. Yaushe za ki zauna a gidan miji wai ki tsaya kina dafa dafa kina wanke wanke da sauransu? Ai kin wuce nan. Ai aikin gwamnatin nan shi nake so ki ba muhimmanci. Kina ji ko? Kar ki damu. Ki mai da hankali akan aikin nan naki. Kuma yanzu gashi ma yanzu na ga ya aka yi ma baki je wajen aikin ba.
Daman saboda in biyo mai wannan maganan da kai ne sabon tafi.
Sabbin aikin gwamnati ba a son makara.
Shikenan Abba, bari in tashi in tafi.
Yauwa. Ki mai da hankali akan aikin nan naki.
Shikenan Abba, na gode.
Aikin gida za a ɗauko mace ta yi miki.
To shikenan Abba, na tafi.
Wai Nasir, Laila tana gidan nan?
Ina fa take ciki? Ta fice.
To dama abin da nake so da kai, tun lokacin da za ka auri yarinyar nan, na yi maka tunanin wani abu guda ɗaya. Na hangi cewar gaskiya haɗin ku bai yi ba. Kuna da bambanci wajen ra'ayi.
Saboda ita kaga ta farko 'yar boko ce, kuma ma'aikaciya, kuma 'yar wajen gari. Kai kuma ɗan kasuwa ne, kuma ɗan cikin gari. Don haka kaga zaman ku gaskiya ko kun zauna ba lallai ne ya tsawo ba.
Gaskiya ne. Duk wannan magana da kake gaya mun a baya, zuciyata ta kai ga kai, amma kuma mai afkuwa ta riga ta afku. Matsalan ma Laila ta riga ta gane ina matuƙar son ta sosai, shi yasa duk irin waɗannan abubuwan suke faruwa.
To ka san wani abu guda ɗaya? Ina ganin ba komai ne zai kawo maka mafita ba illa ka ƙaro aure. Ina ganin yin hakan shi ne zai sama maka mafita. Saboda idan ta fahimci cewar ba ita kaɗai ce take da fada a wajenka ba, za ta saduda. Saboda ka san mafi akasarin mata idan suka san cewar suna da kishiya kuma ba su kaɗai ne suke da fada a wajen mijinsu ba, to kaga dole ne su samu saduda, su gane cewar to lalle idan ma sun yi maka wani abu, to kana da mafita a wani gurin.
Na gaskiya ni ba ni da ra'ayin ƙara aure, ba ni da ra'ayin tara iyali da yawa haka. Na san ita waccan ɗin da wanne za ta zo, ita wannan ga nata, ita kuma ban san da me za ta zo ba. Ni kuma gaskiya ba na jure hayaniya, ba na jure fitina da hayaniya da damuwa, shi yasa.
Ka dai zauna fiti. Ni yanzu tashi zan yi na tafi domin akwai wata wutar da zan je na kashe ta yanzu.
To shikenan, ni ta wutar ban san ta yadda zan yi in kashe ta ba.
Ka bi ta da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shikenan.
Akwai ranar yin da na sani, wannan rana ba magani, ranar da za a yi nadama.